Ai ba wani ahlus sunna da ya fi Shehu Ibrahim. Kafin Shehu Ibrahim ya zo, waye yake riƙa haka ya sallah ya yi kabalo? Ba sunna bace ta manzon Allah? Akwai ahlus sunna irin Shehu Ibrahim? Ka taba ganin Shehu Ibrahim ba saje ba gemi? Ka taba ganin sa ba rawani? Ka taba ganin sa ba sanda? Ka taba ganin sa cin mu na shiga? Shehu Ibrahim shine ahlus sunna number one, amma ba yayatawa. Suna zagin sufa, ya ce to bana ciki. Suna zagin yan ɗariƙa, ya ce bana ciki. Shehu me yasa? Ya ce ni ɗariƙa ta ta alkitabu wa sunna ce. In dai mutum ya yarda da Alkur'ani da hadisi, to ni ba zai zage ni ba. Tariqa mahdal fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Yawwa, to ka yarda ta Shehu Ibrahim ce?
'Yan Tijjaniya kenan.
Eh, na ce ka yarda ta yan Tijjani.
Na'am.
Ka yarda.
Saboda ina tambaya ne domin masu kallon mu su ma
Kitabu da sunna ake aiki.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na san cewa waɗannan maganganu ba za su yi daɗi ba. Na san cewa waɗannan maganganu akwai ƙalubale a tattare da su. Amma duk da haka dole ne ya kamata mu riƙa fitowa muna bayyana abin da yake shine fahimtar mu gwargwadon wasu abubuwa da suke faruwa ko yadda wasu suke turo saƙonninsu, to sai muka ga ya dace mu ma mu faɗi fahimtar mu. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Sarki Allah. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Wannan malami ya yi bayani cewa babu wani ahalus sunna kamar yadda kuka ji da ya wuce Shehu Ibrahim Inyasi. Kenan yana ƙalubalantan masu danganta kansu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahalus sunna kenan, ɓangaren ahalus sunna, cewa gashi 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 babu wanda yake babu lokaci. Ka taba ganin Shehu Ibrahim da mummunan shiga? Ka taba ganin Shehu Ibrahim babu gemu? Ka taba ganto? Waɗannan maganganu gaɓoɓi da ya magana, muka ga ya dace mu ɗan ba da misalai ba tare da mun yi shiru ya wuce haka. Yan masu daraja, idan mafaɗin magana ya zamo yana faɗanta bai san, wato ma'ana in ka san ta faɗa ba ka san ta maidawa ba. Wannan magana tabbas ya saba da abin da mu muke gani a zahiri, ba tare da mun je dogon aiki da kawo dalilai na rubutu ko ayoyi ko hadisai ba. Na tabbata mai sauraro na zai gasgata irin yadda wasu waƙi'at ko abiyat ko ayyuka da mabiya ko muridai da kuma shi kansa rubutun Shehu Ibrahim Inyasin suka saba da maganganun wannan bawan Allah. Yan uwa masu daraja, na tabbatar kun ji daga cikin malamai suna ta karantawa irin yadda alkhairai da kuma ƙoƙari da Shehu Ibrahim Inyasi ya yi wajen rubuce-rubuce akan siffofin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda ya ƙoƙari wajen bayyana yadda siffar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take a rubuce-rubucensa. To amma kuma a hannu guda mabiyan sun ɗoru a matsayin nuna karamarsa da nuna darajarsa da nuna falalarsa tun yana raye kafin ma ya rasu, wadda muna da dalilai akan haka, wadda kuma shi bai tsawatar akan haka ba har abu ya ci gaba da tafiya, wadda ta kai mai yanzu akwai waɗanda suke yin a wannan zamanin namu suke abiyat na waƙoƙi suna allantar da shi. Karamasan ana faɗa ma sai ka ga to me aka rage wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga me aka rage masa. Sai suka ɗauki karamomi da yawa da ya fi ta Sayyidina Abubakar da Umar duk aka lafta ma wannan bawan Allah tun yana raye, kuma me yayi akai? Sannan a yanzu da ake yi aka allantar da shi, ake waƙoƙi, ake shirka da wasu abubuwa a kansa, me malaman suke yi a madadin hanawa ko kuma a madadin shi Shehu Ibrahim ɗin da suke kalifofinsa da sauransu? So yana da kyau al'umma su waye su fahimci addini fa ana yin sa ne ta hanyar ɗaukar littafi a je a koya a gaban malamai da kuma bin sunnan manzon Allah sau da kafa. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, kai ƙoƙari ka bi. Duk abin da ya hana, kai hannu. A ga siffanka ta siffantu da ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan malami ya dace da wannan hanya ta koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'unsa da shigarsa da kamalarsa, dole ne a yi wa wannan malami biyayya, a girmama shi.
Amma idan malami kuma ya saba daga cikin irin wannan har ana allantar da shi, to dole a fito a yi wa al'umma bayani, a nuna musu fa ba fa ahlus sunna ba ne, ba fa ahlus sunna ba ne, wannan ɗabi'a da suke ba ahlus sunna ba ne. Idan malam zai lura da wasu gaɓoɓi da maganganu shi wannan malami da ya wannan magana, zai lura da irin rubuce-rubuce da shi Shehu Ibrahim Inyasi ya yi a cikin tafsirinsa na Fi Riyadi Tafsir da kuma sauran littattafansa da ya yi na Al'asrar. Ya yi maganganu da yawa waɗanda ba su dace. Akwai littattafai masu zafi waɗanda ba mu da lokacin ambato su, da kuma shafuka da wurare da shi wannan bawan Allah da kake cewa babu ahlus sunna da ya kai shi, wadda ya yi tuntuɓe da yawa gaskiya. Allah ta'ala ya gafarta mishi a wuraren da ya kwafsa da yawa gaskiya. Wasu abubuwan bai kamata a ce malamin da suke faɗa ɗin, idan dai mai leƙa takarda zai leƙa, zai ga cewa wannan ita ce aƙidarsa, wannan ita ce fahimtarsa. To a ina sunnan take? Sai ka tambayi kanka, a ina sunnan take? Kusan dai zaka ce wata da'awa ce da ta ginu wajen nuna karama da falala da daraja ta shi wannan bawan Allah da yake karewa, Shehu Ibrahim Inyasi, wadda kuma alhali ayyuka cike suke da kalubalanta na aƙida da kuma abubuwan da yake nuna falalarsa da a nuna shi mai karama. Yan uwa masu daraja, ba za ku manta da irin su ɗan anti ba da wasu daga cikin wanda suke fitowa su sha giya, su yi zinace-zinace, suna ambatawa ma. Kwanan nan ma akwai waƙoƙi da suke yi wadda ba su dace ba, waƙoƙi wadda suke cike da fitsara da fasikanci, wadda kuma suna gadara cewa in dai akwai shehu to ba su da wani abu. So a nan dai cikin dukkan girmamawa, malam, waɗannan kalamai ba su dace a yi su ba, cewa babu wani ahlus sunna da ya kai Shehu Ibrahim. Wannan gaskiya magana ce wadda ɗan haya Islam ma irinmu ba zai iya fahimtar ka ba gaskiya. Wannan magana an wuce wannan, a kawo wani babi ba wannan ba gaskiya. Tabbas wannan dai an wuce, saboda waƙi'i abubuwa waƙi'a da suke faruwa ma a idonmu na daga mabiya wannan bawan Allah, muna da abubuwan cewa da kuma ƙalubalanta, amma kuma abubuwa sun zo ana ta tara mutane ana ce musu babu wani ahlus sunna. So yan uwa, a tashi a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu, a ci gaba da karatu, a fahimci mecece sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da wani malami ya tara ma ƙasa don ka gane shi mai karama ne, shi mai daraja ne, shi mai alfurma ba ne. Ka tsaya ka gane cewa biyayya da sau da ƙafa ana yi ne wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ya saba wa haka ajiye shi ake yi. Duk wani wanda zai zo ya nuna ma shi mai karama ne, shi mai daraja ne, muddin ya ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to watsi ake masa da shi. Balle irin waɗannan waɗanda muka ga ayyuka, ga su ɗan antinan, ga wasu nan abiyat ɗinsu, waƙoƙinsu da suke yi, duka kalamansu, ka ga mutum yana wata shiga na barin gashi don ya nuna shi mai waliyi ne ko shi mai karama ne. Mutum ya fito babu tsafta, babu kaza, wai don ya nuna cewa shi wali ne. Duk muna gani ga shi na abubuwa da dama, rana gari ya waye, kowa yana gani. Addini yanzu karantarwa ya fita ta ko'ina, wanda ya so ya ɗauki gaskiya, wanda ya so kuma ya tafi akan ɓatar da yake so ya tafi. Allah ta'ala ya sauka. Za mu ci gaba a karo na biyu bayan wannan bidiyo insha Allah ta'ala, dangane da irin waɗannan malamai da suke fitowa suke ƙalubalantar malamai masu koyar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.